To yau ɗin nan ma da na dinga karɓan mutane da jiya, ko kun san mai girma gwamnan jihar Filato na PDP na yanzu ya je ya yi mana ta'aziyar Malam Sa'idu? Ko ba ku ji ba? Wato da waɗansu masu ba da labari suka yi ba suka ce kawai gwamna ya sha wuya kan ya zo gidan na. Na ce ta yaya? Ya ce wallahi akwai mutanen da yake su ba sa so ko kusa da kai ya zo, saboda kana wa'azi, kana faɗar gaskiya, kana cewa kabilanci ba kyau, cutar musulmi ba kyau, cutar kirista ba kyau, cutar maza ba kyau, cutar mata ba kyau. To gajere gajerin kuma ba sa son haka. Ana ce wannan ka je ma ba zai saurare ka ba. Shi kuma 'yan shamiyansa da ba su damu da haɗin kai da maganar a yi gaskiya ba, sai ce ai Izala sun ce ba sa son ka, su ga su suna son sa, kar ka je, in ka je zai zazzage ka, zai kaza kaza. A can suna faɗa. Sannan kuma sai a je a turo wa'yansu ne kuma nan gurin na ai ya ce kaza, ya ce kaza, ya ce kaza, ko zai zo kaka yadda. To kun buga can, kun buga can, karkataccen gora, kowa ya sha ruwa da kai yayi wanka, an rasa inda suke so su bi. To da Allah ya kawo ranar da zai zo din, ya zo ko bai zo ba? Ya yi murna da zuwan ko bai zo ba? Da aka ga ya tabbata zai zo, sai suka je suka ce masa ai ya ce ko ka zo ba zai karɓe ka ba, sai dai mataimakansa su karɓe ka. Ya ce to shi dai zai je gani. Da ya taho sai ga Sheikh Yusuf Sambo, Sheikh Abdul Nasir Abdul Muhuyi da sauran ƙannansu suka taho, suka taro shi a bakin hanya. Sai masu ce masa ba za a karɓe ka ba, sai dai ya sa mataimakansa. Sai suka ce to look, you see, wani ba zan yadda in gan shi ba. Yana shigowa ɗakin sai gani na tare shi, sai na nuna masa gurin zama, na ba shi yi jawabi, ni ma na yi jawabi wanda ni na ji kuma kun ji. To a cikin jawabin na mai na rage? Ban soki kabilanci ba, ban ce duk wanda ya kashe wa Allah bayinsa ya rusa mar halitta zai rusa shi ba. Shi kuma bai gaya mana mahimmancin wa'azin da muke da gaskiyar da muke yi ba. To mai makara maganin ka bai waye ba. Saboda haka ya jama'a, wato shugabanni kowa gwargwadon matakinsa, hadda mai gida da matansa. To mai hankali da 'yan ziga a kusa da mutum, sai a canja labari, sai a zo maka da shi a firkice, don ana jin damuwar kar a haɗu gaskiya ta yi aikinta. To ni na gaya ma gaskiya kuma na saurare shi, kuma baya da hankali ne, yana da basirarsa da hankalinsa irin wanda Allah ya bashi. In ji ya mutu ko? To kuna gani? To kutin da yake da hankalinsa, ai zai je ya auna. Ba sun ce za a kore shi ba. To zai je ganin in sunan wannan karɓar kora zai iya ganewa. Ko ban gaya masa hikimomi na jagoranci, akwai gaskiya, akwai adalci, akwai ɗaukan kowane ɓangare na talakawa ya zama yana da gudunmawar da zai bayar a gwamnati. Ban gaya mar ba? Ban gaya mar ran da wani gwamnan ya zo da na duba cikin jama'arsa ba musulmi ba bahaushe ba bafullace ba, na ce to ka zo bai kawo ka? Ce na ne zo neman ƙuri'a. Na ce to gaskiya zan gaya maka, ni dai ba zan baka tawa ba. Na ce ni ba wai na jinin ka te dan kai wani kai wani ba. Na ce na ga ba nawa a cikin Majalisarka, ban san abin da za ku je ku tauna ba na nan ba, na ɓoye mar, amma duk da haka na ba shi shawara, ka yi kaza, ka yi kaza, ka yi kaza. Haka ne ko ba haka ba? To masu neman ɓata ƙasa bala'i ne. Allah ka kare shugaban ƙasa Ahmad Bola Tinubu. Allah ka kare Kashim Shettima daga masu munafunci. Allah sa su bar mana shugabanninmu lafiya, kada a kai labarai a ɓata zama. Allah ya kiyaye, Allah ya kiyaye ni nema kuma Allah ya kiyaye ku, Allah ya kiyaye ku a gidajenku da matanku, kada munafiki ya zo ya raba kan jama'a. Allah ya kare mu da kariyarsa. Da haka to Allah ya nuna gaskiya, ga ma Sayyid ya faɗi gaskiya, mai zumbura baki ya zumbura, hadda masu zumbar bakin kowa da ya koma ga Allah ya yi kuka ya ce Allah ya ji kansa. Da sai faɗa gaskiya baya mai da mutum baya, yaudara kuma ba ta kai mutum tudun mun tsira. In za a tuba a tuba, Allah ka keɓo bayi. Daidai wannan lokacin ina yabawa, ina godiya ga maluma kusa da nesa wanda muke tafi tare da su da wayanda su tasu ma tafiyar daban, amma sun yi ta mana addu'o'in alheri. Allah ya karɓa, Allah ya saka wa kowa da alheri. Ubangiji ka tabbatar da digadiganmu akan hanya addinin kamar daidaiciya. Wanda ya batan kai, Allah ka keɓo shi. Jama'a, in kuka ga kiristocin da suka zo suna kukan rashin Malam Sa'idu, ai ma kuna gani, ba sai na yi wahala ba ko? To ɗazuma da jiya, police command ake cewa na jihar Filato, kwamishinansu da shaida duk wanda za a ɗaga a nuna, DPOs wane ne kaf, sai da suka zo gidan da muke suka tausaya mana, suka yi mana addu'o'in alheri. Wanda ya gani ya gani, wanda ya ji ya ji. To Allah ya saka musu da alheri. Yau kuma sojoji ne, GOC da samarinsa da manyan masu riƙe da madafa ta iko, sector commander, sector commander, suna guga juna har 11 na muna tare da su. Sun zo sun yi mana ta'aziyya. Ya nuna haɗin kai ko rashin haɗin kai? Mun ji daɗi ko ba mu ji daɗi ba? To Najeriya babbar ƙasa ce, ƙasarmu mai albarka ce, mutanenmu masu kyau ne. Mai ta wa'azi, mai rabo zai gane. Kuma wannan abubuwan da ma'aikatan tsaro suka mana, sojan ne, ɗan sandan ne, civil defense ne, ɗan agajin ne, kai kowa da kowa, Allah ya saka mana gaba ɗaya da alheri. Malama, mun ga wa'azi, Sheikh Sa'id Hassan Jingir ya yi wa'azi. Kowa na musu, wani na wasu, to Allah ya nuna rana ta fito, wani ya sa tafin hannu ya tare. Yanzu mutum ya ce ba a raka man Sa'idu makabarta ana mar addu'a ba, ba a sa wa'azozinsa muna ji ba, ba dan gaskiya ya yi ba za a iya sawa. Allah ya marhama, Allah kyautata mu bayan tasu. Sheikh Sa'idu Hassan Jingir ya yi wa 'ya'yansa tarbiyya, dukkan 'ya'yan maza da mata. Wallahi ko yau sai da muka musu addu'a, muka ce wannan malami ya ansa sunansa. 'Ya'yansa na da da'a, mazansu da matansu, Allah ya musu albarka. Matansa na da da'a, mazansu da matansu, Allah ya musu albarka. Alaramma na ya je da gyatumarsa da sauran suka je suka gaishe su, suna so su ƙara ba su haƙuri. Da uwar gidan ta duka ta kama musu wa'azi, ya ce wallahi kafin a farga duka sai muka ji duk jikinmu ya sanye. Da man a wa'azinta ya ce ya taɓa ni, ya taɓa gyatumata, ya taɓa matana, waccan da waccan, kai da waccan, ai uku ne ko? Ko ba haka ba? Ya ce sai muka taso mu wanda muka je mu musu wa'azi su daure su daure, sai mu kuma suka yi mana, muka taho mun shiga taitayinmu. Allah saka wa Sheikh Sa'id Hassan Jingir da alheri. Jama'a, ni kun san ciki na faifai ne. Lokacin da na dawo Sai Sheikh Yusuf Sambo, wato Aliyu Sange, shugaba Malam Nasiru Abdulmuhuyi, shugaban 'yan agaji Malam Bala Yusuf, Dr. Hassan Abubakar Dikko da sauran abokanan aikinmu su Malam Aminu Yusuf da sauransu. Da suka zo suka ce, to a kara makalla, mutane sun tausaya wa malam, sun zo, wannan ya zo ya bayar dubu kaza, wannan kaza kaza. Da muka ce mu ba za mu taɓa kwabo a ciki ba sai ka dawo. To jiya da yamma sai suka zo, Malam Bala ya ce, to ga kuɗi da aka samu, muna son tun da wannan kuɗi ne na alheri ba gado ba ne, za mu je mu raba wa 'ya'yan da matan da 'yan uwansa. Na ce to ku je ku ba da takardar list ɗinsu. A list ɗin sai ga kuɗi miliyan 32 da 'yan kai. Suka tara 'ya'yan, suka tara 'yan uwan, suka ce ga abinci cefane da na dafa da kaza na wata 5 mun ware, ku kuma ga kuɗin mun raba duka, ga wane naka kaza, wane naka kaza, wancan naka kaza. Ba a yi lizzakari mithlu hazzil unsayni ba dan ba gado ba. To jama'a, mu faɗi wannan don nuna muku ina da wuzira sidikin mataimaka na gaskiya. Ya taso ko bai taso ba? Ya taso. Allah ya ce da manzonsa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, wa amma bi ni'mati rabbika fa haddith. Game da ni'imar da ubangijin ya maka, ka faɗa, ka zantar da ita. Allah ya haɗa ni da mutanen kirki. Wallahi akwai mutanen da za a ba su 500,000 su tashi su yi ta kutufo, yaran da aka bari su kasa ba su ko ba za a samu ba. To miliyan 32 da 'yan kai a kwana 5 aka tara, kuma duka an hannanta shi a hannun matan Malam Sa'idu da 'ya'yansa, an raba daidai wa daida. Wa'annan mataimaka nawa, Allah ya muku albarka, Allah ya rayar da gidajenku, Allah ya taimake ku, Allah ya saka wa Sheikh Ismaila Idris bin Zakariya. Ya mana tarbiyar Allah da Annabi, bai koya mana kwaɗayi da lashe-lashe ba. Allah ji kansa, Allah ji kan malaminsa na sunna, Allah ya haɗa mu da su gaba ɗaya aljanna firdaus da rahamarsa. Wa'anda suka aiko mana da ta'aziyya, wanda muke tafiya ka faɗa da ka faɗa da wanda suka yi can haka da na can haka da na can, Allah ya saka wa kowa da alheri, Allah ya wa kowa albarka, Allah ya haɗa kanmu akan gaskiya. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.